Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hankali na shiga bin bayan shi, wata ƙofa mai kyau na ga mun nufa, a samanta an rubuta VIP. Ɗakin ya yi matuƙar ƙayatuwa kamar kana gidanka, kai wani ko a gidan shi ba zai samu haka ba. Falo ne babba yana ɗauke da set ɗin kujeru masu kyau irin na gidan alfarma. Tsakiyarsu da wani irin center table. Suna da stools guda huɗu gefe da gefen kujerar. Tiles ne malale a tsakiyar falon. Sai wani irin Chinese carpet da ya kusa cinye rabin falon. Ƙatuwar TV na bisa TV stand da aka yi da POP. Aka yi ma wani irin ado da fitilu masu haske sosai, kowane launi. Sai daga can gefen dining table ne mai kyau na zallar glass mai ɗaukar idanu, saman shi cike yake da abinciccika kala-kala. Wurin dai da gani shirya shi aka yi na musamman. Gefen dining table ɗin sink ne na wanke hannu da towels na tsane hannu. Kai tsaye kujera ya ja mini yana mai faɗin, "Have a seat, wife." Haka na zauna ina mai ɗan bin shi da kallo. Yaushe duk ya sanya aka harhaɗa waɗannan abubuwan? Dare fa na yi, amma hankalin shi kwance kamar ma ba yau zai tafi ba. Shi ma kujera ya ja yana mai zama inda zai iya fuskanta ta. "Who will serve us?" Ya faɗa cikin ‘yar zolaya yana mai sakin wani ɗan guntun murmushi. A hankali na miƙe ina mai kai hannu saman serving spoon ɗin shi ma cikin rashin sa'a shi ma ya kai hannu. Hannuna ne ya sauka bisa nashi kamar wanda aka jona ma shock, haka ne maza na janye hannun. Ni na isa, zauna princess. Me kike so in zuba miki? A hankali na koma na zauna ina mai cewa, abin da za ka ci yaya. Ni ba na jin yunwa sosai. Sure? Ya faɗa yana mai ɗan kanne mini idanu ɗaya. Ɗaga mishi kai na shiga yi ni ma ina mai ɗan kallon shi da murmushi. Duk na takura wallahi, ji nake kamar ba Suhan ɗin Umma ba. Abincin ya shiga zuba mini ɗan daidai daidai, sai kuma shi ma ya zuba ma kanshi. Ko in haɗa mana? Ya faɗa cikin wani irin salo na tambaya. Girgiza kai na shiga yi a hankali ina mai jawo gefen gyalena. Na rufe fuskata. Alright. Ya faɗa cikin wani irin yanayi mai nuni da wata rana ma a baki zan baki. Lemon Five Alive shi ma ya zuba mini cikin wani cup dogo mai garai-garai. Duk na takura yayin da shi ma ya shiga cin abincin shi. Hankalin shi kwance. Akai-akai yana duba agogon hannun nashi. Tsam ya miƙe yana goge baki da tissue yana mai faɗin, ki ci abincin nan kafin in yo sallah in dawo. In ba haka ba ɗura zan miki. Ya faɗa yana mai zagaye ni ya fice daga falon. Cikin sauri kamar ya soma makara a masallacin. Da ɗan kallo na shiga bin shi, wannan kuwa anya ba zan yi fama da shi ba duk lokacin da aka ce an ɗaura mana aure da shi. Ganin ya fita ne ya sanya ni fara cin abincin. Ya yi mani daɗi, sai dai duk da haka ba zan iya sakin jiki in ci abinci ba. A rana ta uku da sanin shi a matsayin masoyi. Har ya dawo ina mai ɗan jujjuya cokali. Da kallon baki ci ba ko ya shiga bina. Da sauri na ce, Allah kuwa yaya, na ci sosai. Ok, ya faɗa yana mai zama, sai kuma ya ɗauki ruwa. Ya ɗan kurɓa haka yana mai faɗin, mu je ko? Da kallo na bi kayan abincin nan fa duk ya biya. Nan fa duk ya biya, gashi sun zama wastage. In ban da abin ya Amin, wannan kayan abincin ai ko mutum 10 za su iya ci su ƙoshi har su rage. A mota ne yake tambaya ta wai ko akwai abin da nake buƙata? Ɗan girgiza mishi kai ne ina mai cewa babu yaya. Duk da haka sai da ya tsaya wani shopping complex, sai dai kawai na ga ana jijjibga abubuwa a mota. Ba mu sha wahala ba wajen shiga makarantar, tun dai da ya nuna ma masu gadi ID card ɗin shi sai na ga ma har wani sara mishi suke yi. Hankalina ya ɗan tashi ganin irin kayan da ya jibgo mini. To duka ma yaushe ne za mu samu hutun semester? Bai wuce sati 3 nan gaba ba. Godiya na yi mishi sosai har sai da ya nuna mini ɓacin rai sannan ya ce akwai biskit da sweet a ciki har da sprinkles irin waɗanda kike ci da kina kid. Dariya ya bani har sai da na dara. Jingina ya jikin mota yana mai harɗe hannuwa duka a ƙirji cikin hasken solar ɗin da ke yi. Suhan, Zan koma masauƙina, amma insha Allahu zuwa gobe zan wuce. Kada dai ki manta zuwa jibi ne ƙa'idar lokacina ta cika. Ya faɗa yana mai tsatstsare ni da idanu. Hmm, kawai na ce. Ina mai sauke kaina a ƙasa, sai kuma na ga ya sake buɗe motar. Ya ciro wata farar leda ya miƙo mini. Wannan kyauta ce daga hannun mijinki. Ba na so kuna kallo na a wani mutum daban. Suhan, ni ne mijinki da izinin Allah. Don haka duk abin da kike buƙata feel free ki tambaye ni. Insha Allahu babu abin da zai gagara. Maganar mom ki ajiye ta gefe, kada ki saka damuwa a kan al'amarin. Insha Allahu komai mai zuwa ne da sauƙi. Ni dai a ƙasa-ƙasa nake kallon shi. Yau ɗin ta daban ce a tsarin rayuwar tawa. Godiya na shiga yi mishi a sanyaye cikin jin kunya. Ki kira friend ɗinki su taya ki ɗibar kayan, and Bilal ya ce in gaida mishi ke. Ya yi wata 'yar tafiya ne, da tare za mu zo. Ina amsawa na faɗa cikin sakin murmushi. Ko ba komai Bilal ɗin ya kula da mu sosai lokacin da babu ya Amin ɗin. Har ma mun yi sabon da ko ya Amin ban saki jiki da shi haka ba, ban san kuma dalili ba. Komawa ya cikin mota yana mai faɗin, "I am going to miss you, wife, za mu yi waya." Ina ji ina kallo ya ja motar ya yi reverse ya fice. Ajiyar zuciya mai ƙarfi na saki ina mai da kallo na bisa kayan da ya jibge mini, har da su lemuna na kwali manya-manya da kayan ƙwalama irin na 'yan makaranta. Namba ɗin Raihana na kira, ai kuwa sai ga su ita da Kadi. Cikin mamakin yawan kayan suka shiga taya ni kwasa har muka shige da su duka ɗaki. Kowa mamakin kayan yake yi, musamman ma da na faɗa musu ya Amin ne ya siya mini. Kuma tare muka fita. Sun taya ni murna matuƙa, musamman ma Raihana, domin Kadi na lura har yanzu akwai wani miki da ke yawo cikin ranta. Duk kuwa da tana ƙoƙarin karewa kada in gane. Ina kallon Raihana na zungurarta, ita kuma sai ta saki yaƙen dole, to ni ma kam ta bani tausayi. Ko ba komai dai son masu wani ƙoshin wahala ne. Sai da na yi wanka sannan na rama duk sallolin da ake bi na. Ga mamaki na kwanciya ne wai ina mai jiran kiran nashi domin in ji wai yanda ya isa. Ni kaina na yi mamakin kaina sosai da sosai. Da na kulle idanu sai in hango shi lokacin da yake ɗaukar mu selfie, ko kuma in hango lokacin da ya saka min zoben da sarƙa. A hankali na ɗago yatsan nawa ina mai ƙare mishi kallo, lokaci guda kuma ina mai shafa sarƙar wuyar tawa da na kasa cirewa har wanka da ita na yi. Wani irin yanayi ne yake ziyarta ta. Ashe ya Aminu ya daɗe yana dakon soyayya ta tun ma kafin in mallaki hankalin kaina, tun ma kafin in san wace ce ni, tun ma kafin shi ma ɗin ya san mece ce soyayya. Allah sarki, soyayya daban ce. Amma in ba haka ba, ina ni ina ya Amin ɗin. To ai ko abokin shi Bilal ya fi ƙarfina, balle shi sukutukum yariman matasan Arewa. Mafarkai na dinga yi a daren iri-iri, wasu dai ba zan iya fasalta yadda suke ba, amma mafi yawan wanda ya Amin yake ciki sun zauna mini daram a cikin zuciyar tawa. Ni kunya ma nake ji in na tuna wai yau ni ce da yin mafarkin ya Amin ɗin. Kiran wayar Afnan ne ya shigo tun da safe a cikin wayar. Ƙorafi take mini wai na manta da ita, haƙuri na dinga bata ina mai cewa yanayin karatu ne. Sai dai duk yadda ta dinga zolaya ta, kasa biye mata na ita kanta kunyarta nake ji in na tuna wai yayanta zan aura. Sai dai jin bata yi mini maganar ba ne ya sanya ni sharewa, ina tunanin ƙila ba su kai ga jin maganar ba. Shaida mini tai yau ne za su wuce, har ta haɗa ni da Anty Fina muka gaisa. Duk da ba wani sakin jiki tsakanina da ita, amma ita sai na fahimci kamar ta ɗan san wani abu. Bini-bini nakan saki murmushi ko a wajen ɗaukar karatu. Har malamar sai da ta kai ga yi mini magana. Ai kuwa hankalin kowa ya dawo kaina, hakan ne ya sanya ni natsuwa da ƙoƙarin fidda komai a raina. A hanyata ta komawa ɗaki ne muka haɗu da Sasalim da abokin shi Malam Musa. Yanda na ga mun gaisa da Malam Musa ɗin ne ya sanya ni gane cewa bai san rabuwarmu da Sasalim ɗin ba. Har zolaya ta yake yi na cewa amaryarmu. Shi dai Sasalim sai dai ya ɗan kau da kai. Ga yanda ma na kula shi ne kamar baya son kallona, duk sai na ji ya bani tausayi.
A haka na wuce sukuku, wani irin abu yana mini yawo cikin jiki, wanda na gaza tantance ko na mene ne. So nake in kira ya Amin ɗin in ji ko ya wuce, sai dai ina gudun ya ce har na fara son shi ne, ko ya yi tunanin wani abu daban. Sharewa na, sai dai fa akai-akai na kan kai kallo na kan wayar. Ko yaya na ga ta haske sai na ɗauka na duba. Ina zaton ko shi ne ya turo mini saƙo. Kai, daga ƙarshe dai kasa daurewa na sai da na jawo wayar tawa na rubuta mishi saƙo kamar haka: "Assalamu alaikum. Yaya, ya hanya? Ka isa lafiya?" Sai da na ga saƙon ya shiga sannan na sauke wayar ina mai sakin ajiyar zuciya a hankali a hankali. Ko tashi ban yi ba daga wajen da nake zaune, na ga saƙo ya shigo. Shi ne ya maido mini da amsa, "Oh my, on my way dear. Zan kira ki." Ɗan murmushi na saki. Ko me ya tsaida shi har kawo kamar yanzu da ƙarfe 4 take neman yi? Sharewa ne ina mai miƙewa na shiga tattara kayana domin yin wanki. Gabaki ɗaya abin da ya Amin ya siya mana a fili na ajiye shi, mu duka za mu yi amfani da shi. Saboda abubuwan sun mani yawa, ba zan iya cinye su ba kafin mu samu hutu. Nan da sati 2 tunda na rago mana lokacin jarabawa. Wanka kawai ya yi sallah sannan ya zauna haɗi da jawo wayar shi domin kiran Bilal, sai ga kiran Bilal ɗin ma ya shigo. "Assalamu alaikum," ya Amin ɗin ya faɗa yana mai ɗan zamewa kaɗan ya kwanta. Cikin yanayi na gajiya. "Wa alaikus salam, ya dai malam, kamar ka yi wani uban aiki." Bilal ɗin ya furta cikin salo na ɗan zolaya. "Kai dai bari, wallahi driving na yi mai nisa, gashi na dawo a gajiye. Ko wanka da sallah ma da ƙyar na yi su. Ya hanya?" Ya sake faɗa a hankali cikin salon maganar shi da gajiya duk ta kama shi. "Alhamdulillah friend, na iso lafiya har ma mun zauna da su yau, sai dai abin da ke faruwa ina tunanin fa sai ka zo gaskiya. Akwai abubuwan da dole sai CEO ne zai yi signing, kuma akwai muhimman abubuwan da za ku tattauna da Turawan nan dole." A hankali ya tashi zaune yana faɗin, "Friend, ka dai san halin da ake ciki. Ko na taho hankalina zai rabu ne biyu, dole wani abun sai ina kusa." I will not take much time, friend. You have to come. Ka san yadda suke da tsari sosai gaskiya. Ɗan ƙaramin tsaki ya sake ja yana mai ƙarasa zamewa ya kwanta sosai bisa gadon. "Friend, zan duba in gani zuwa yaushe ne meeting ɗin." Eh, sun ce suna jira su ji lokacin da za ka ba su, nan da kwana 3. Ya faɗa straight ba tare da ya tsaya wani tunani ba. "Okay friend, zan sanar da su. Ka san duk abin da zan iya yi, na riga na kammala su. Ka bari idan na iso kai sai ka taho. Za mu taho da Abi ne. Ya ce yana so ya ga su mom. I will take all the responsible there. Saboda haka kar ka damu." "No Bilal, kada ku taho da Abi. Ka gaya mishi ni na hana saboda ko na zo, ni ba zama zan yi ba. Da na gama abin da nake yi zan juyo. Idan kun taho da shi wane ne zai zauna?" "Ok Amin, amma ka bari mu taho tare da shi. Idan ya ga su mom ɗin sai ku taho tare da shi. Ka san fa ya daɗe ƙasar nan. You have to allow him." A gajarce ya ce, "Okay friend, see you later." Ya datse wayar. Da kallo Bilal ɗin ya bi wayar. Oh Amin, halin shi na nan ba zai canza ba. Ko ma ya tsaya su ƙarasa maganar da ya kamata su yi. Shi kam yana matuƙar buƙatar ya ga lokacin da aminin nashi zai canza. Ɗan sauke kafaɗar shi a hankali yana mai furta, "Allah ya shirya mana kai," a fili. Shi ko ya Amin ajiye wayar yayi yana mai lumshe ido a hankali cikin matuƙar gajiya. Sai kuma ya saki murmushi tunowa da text ɗinta da ta yi mishi ɗazu, kenan ta fara damuwa da lamarin shi. Sai dai kuma fa dama can ita gwanar yin text ce, ba ta iya kiran mutum sai dai ta iya yi ma mutum text. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana mai sake rubuta mata wani text ɗin. Sanin da ya cewa bacci bayan la'asar ɗin ba abu ne mai kyau ba, ya sanya shi miƙewa dole ya koma falon nashi. Cikin rashin kuzari daga shi sai armless da three-quarter. Yana so ya shiga sashin mom ɗin tashi amma yana gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. Duk da ya san rashin zuwa ɗin ma wani ƙarin laifin ne. Dad kawai ya kira ya sanar da shi ya dawo lafiya. Dariya kawai Dad ɗin ya yi yana mai yi mishi sannu da zuwa. Ya zuwa yanzu baya buƙatar a sanar da shi cewa Suhan ɗin ita ce farin cikin yaron nashi. Kuma maganar gaskiya yanzu yana matuƙar son ta. Yara nawa ne aka kawo mishi talla ko kuma suka nemi ƙafa Kansu a cikin zuciyar tashi, amma duk ya yi biris da su. Dama ya san lokaci yana zuwa. Duk complaint ɗin da Hajiya Kubura take mishi saboda rashin kula matan, dama yakan ce mata ta ƙara haƙuri, lokaci ne bai zo ba. Ko kuma matar tashi ce bata bayyana ba. Ashe a cikin rashin sani ma tana a cikin gidan ba tare da sun sani ba. Bayan sun gama wayar ne ya nemi layin Afnan bai samu ba, so yake ya sanya ta kawo mishi abinci. Sai kuma ya jarraba ta Aunty Fina, ita ma bata shiga ba. Ɗan tsaki yana mai ƙarasawa kusa da telefon da ke ajiye a gefe bisa stool. Ya kira landline ɗin cikin gidan. Mari na falon tana goge-goge kiran ya shigo, matsawa ta yi tana mai ɗagawa tare da yin sallama, duk da sallamar bata cika ba. "Afnan, ki kawo mana abinci marar nauyi please," ya faɗa a gaggauce saboda tsaye yake bisa ƙafafun shi. Har zai ajiye sai kuma ya jiyo ana cewa, "Ranka ya daɗe, su Afnan ba sa nan, sun koma, amma bari in zo in kawo maka." Ɗan dakatawa yana mai sauraron ta, sai bayan da ta kammala ne cikin shaƙe murya. Cikin shaƙaƙƙiyar murya sannan ya ce mata, "Ki bar shi kawai." Ya faɗa a gajarce yana mai ajiye kan wayar, lokaci guda kuma yana mai sakin ƙaramin tsaki. Dole dai shiga cikin gidan ya kama shi, baya so su haɗu da mum ɗin tashi. Amma ya zai yi, dole ne ya shiga gidan saboda ba shi da ra'ayin cin abincin waje kaf a cikin rayuwar shi, sai dai in ba shi da yanda zai yi ne. Wannan ce ta sanya shi koyon girki kala-kala ko domin ya huce ma kanshi takaici. Domin ita girkin mace sai dai ya ci ta Domin kuwa a girki sai dai ya yi wa mace gyara, amma ba kamar yadda mafi yawan matan ba. Jagwalgwalo ne kawai suke yi. Ɗakin ya koma yana mai cire armless ɗin ya zura jallabiya. Ƙafafun shi sanye cikin takalma pajamas farare. Ya nufi sashin mom ɗin tashi. A falo ya tadda Mari ɗin da Nihal kuma zaune bisa kujera tana kallo. Lokaci guda kuma tana mai latsa wayar da ke hannunta. Mari ɗin na daga can ɓangaren dining tana ta faman gogewa, sai haɗa gumi take yi. Duk da akwai sanyin AC kaɗan-kaɗan a sashin. "Ke, me kike yi kuma a gida har yanzu?" Ya faɗa yana mai ɗauke idanun shi daga kan Mari ɗin da tunda ta ga shigowar shi ta saki tsumman tana kallon shi, sannan ya sauke su bisa fuskar Nihal ɗin. A hankali ta zumbura baki cikin kafa-kafa kada ya kula. Ta shiga cewa, "Ba baby ne ya ce in taho gida ba?" "Baby kuma? Wane ne baby kuma?" Ya faɗa cikin ɗan faɗa. Yana mai gyara tsayuwar shi bisa kanta. Miƙewa ta yi tsaye ta fara jijjira ƙafafu. "Yaya, cewa ya yi in taho gida wai in koyi cook da wanke dishes da mopping da shara." Sai a lokacin ya fahimci me take nufi. Kowa ya san ai za a rina. Shi ne kuma su mom ba su maida ki ba? Ya faɗa a ɗan tsawace. Ba Nihal ɗin ba, har Mari da take can gefe sai da ta razana. Ɗan ja baya ta yi saboda ta san halin ya Amin ɗin, baya shiga sha'anin da ba nashi ba. Amma kuma duk lokacin da ya shiga ɗin ba sa ji da daɗi. Ku ba kuna gani cewa mace ta zauna ta latsa waya kamar shi ne burgewa ba? Ku hau motar da kuke so, ku je inda kuke so kuma a lokacin da kuka dama. Mom tana kallon ku ta zura muku idanu. Ko hakan aka tsaya ya kamata ku hankalta. Matsalar ke da ke ce gaban waje raina ke ce gaba wajen raina mutane. Ai sai ki je Swan ɗin da kuka raina kuke ɗaukar ta 'yar ƙauye bagidajiya ta koya miki. Ya faɗa yana mai zagaye ta ya wuce. Ai kuwa kuka ta saki, sai kuma ta nufi ɗakinta tana mai rera wani kukan. Ya Amin bai yi ba a rayuwa. Ga shi ya kasa ta a gaban Mari kuma yana haɗa ta da waɗancan kwaɗayayyun. Wai har ma yana cewa ta je ta koya mata. Kicin kawai ya nufa kai tsaye, abinci ake girkawa, sai dai sanin da ya cewa ga shi dai Nihal ba ta iya girki ba. Har ma miji ya koro ta, to tabbas Mari ce ke girkin. Shi ko ko yunwa za ta kashe shi baya jin cewa zai iya cin abincin nata. Domin da ya ci abincin Mari gara ya je eatery ya ci, duk kuwa da yanda ya tsane shi. Da alama maman ba ta gidan ma gabaki ɗaya, ɗan girgiza kanshi ya yi. Yana mai nufar sashin Umma domin ya san ko ba komai ba zai rasa wani abinci ba. Sai da ya sallama ta kai uku sannan Umma ta fito daga cikin ɗakin. Hannunta ɗauke da counter, da gani dai lazumi take yi. Cikin sakin fuska ta shiga cewa, "A'a, Muhammadu kai ne?" "I Umma, ni ne yana I Umma, ni ne." Ya faɗa yana mai ɗan rusunar da kai alamun girmamawa.
Ya shiga gaida ta. Amsawa ta cikin ɗan jin nauyin shi, duk da ta kula boko ta ratsa shi, shi baya ma ko nuna mata surukutan sosai. To dama 'yan boko haka suke, sun saba da irin waɗannan rashin kunya. Mom, yanzun na dawo, na gaji. Na ce ko zan samu abin da zan ci a nan? Can na je mom ɗin ba ta nan. Ya faɗa kai tsaye a hankali ba tare da ya ko tuna ita ɗin fa surukar shi ba ce. I, sosai ma, ina zuwa. Ta faɗa tana mai miƙewa daga zaman da ta bisa kujera ta nufi kicin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.